Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions dai ta kuma sundumawa sundum cikin duniyan crypto, kuma ta ɗauko muku wasu mahimman kanun labarai. Babban labarinmu na yau ya tagayyara ne zuwa ga wani kamfani babba a duniya wanda suka yi abu mai kyau ga abubuwan da suka shafi cryptocurrency. Ku bi mu dai har zuwa ƙarshe, za ku ji wannan labari da ɗumi-ɗuminsa. Bari mu fara daga babban jarida da ta yau mai suna Cointelegraph. Cointelegraph dai ta wallafa cewa wannan babban kamfanin wato hada-hadan crypto mai suna Binance dai ta ci gaba da wato yaɗuwa cikin duniya, wanda a yanzu haka ma an bata wato takardan wato fara hada-hadan crypto a ƙasar Kazakhstan. Wannan dai ba ƙaramin ci gaba bane da aka samu a wato wannan babban wato exchange ɗin. Daga nan muka kuma sunduma sundum cikin babban gidan jarida ta Bitcoin News. Bitcoin News dai ta wallafa cewa Antonio Sakamuci, wato shine founder na Skybridge kenan, yana cewa a nan da shekara 6 Bitcoin fa za ta tafi har zuwa dala 300,000, wanda a lokacin da ta kai wannan farashi, ko da a ce ka siya Bitcoin a kimanin dala 20,000 ko dala 60, duk wannan ba za ta zama wani damuwa ba, sabili da a lokacin kana cikin riba sundum. Daga nan muka kuma sunduma cikin wata jarida har yau da aka wallafa a gidan jarida ta Bitcoin News, wanda aka rawaito cewa wato shugaban wato Central Bank na Brazil mai suna Roberto Campos Neto yake cewa ya kamata a ce duk wani dokoki da ake sawa akan cryptocurrency, ya kamata a sa dokoki ne za su kawo ci gaba da kuma fasaha cikin wannan wato cryptocurrency ɗin, na kuma ba mutane dama su wato sanya hannun jarinsu, ba wai a kawo abubuwan da zai daƙile wato shi wannan technology na cryptocurrency ba. Hakanan a mataimakinsa, ko mu ce ba za mu ce mataimakinsa ba dai, amma wanda shine shi ma shugaba wato president na Security Exchange na Brazil, shi ma wato João Pedro Nascimento, shi ma ya yi amanna da maganan da shi shugaban wato Central Bank na Brazil mai suna Roberto Campos yayi, wanda yake cewa ya kamata dai koya ne a ba ma mutane dama su yi hada-hadan su ba tare da wani matsala ba. Har yanzu dai muka kuma sunduma cikin wato gidan jarida ta Watcher Guru. Watcher Guru dai ta wallafa cewan wato Binance dai a yanda ake ciki ba wanda ya kai ta samun wato takarda ko yarjejeniya na yin mu'amalan crypto a ƙasashe da dama kamar ita. To daga nan dai za mu shiga cikin babban labarinmu na yau wanda aka wallafa ta a gidan jarida ta Bitcoin News. Bitcoin News dai ta wallafa cewan wato babbar kamfani ta ƙasar Europe wanda take zama da kanta mai hada-hadan taya mai suna Backlog dai ta wato kawo abin da ake ce ma crypto a cikin harkarta, bi ma'ana ta yarda in za ka siya abu ka biya da kuɗin crypto. Wannan dai ba ƙaramin ci gaba ba ne ga mutane a duniya gaba ɗaya da suke hada-hadan crypto. Wannan babban wato labari ne wanda ya kamata a ce a yi shelansa a ko a ina, sabili da cewa duk ko da yaushe aka samu irin wannan ci gaba ana samun hauhawan farashi a lokacin da aka ce kuɗinka dai za a yi amfani da shi a ko'ina. Wannan ba ƙaramin ci gaba za a samu ba. Kamar yadda kuke gani, dala dai a ko'ina in ka je ana hada-hadarta, shi yasa har ila yau dala take wato da wato babban tasiri a duniya. To gashi nan dai wannan kamfani ta yarda a yi siya da sayarwa da crypto a kamfaninta. To daga nan muka kara sundumawa cikin Bitcoin News, muka ɗauko muku wannan labari da ke cewa Shiba Inu dai ta kusan kaiwa wata 3 dai tana ta wata hauhawa a farashi dai mai kyau, lura da yanayin da kasuwa ke ciki a watannin da suka shuɗe. Har yanzu dai Shiba Inu dai tana ta ƙoƙari wajen hauhawa. Daga nan muka koma gidan jarida ta Watcher Guru, wanda ta bayyana cewa wannan wato exchanger wanda ake hada-hadan crypto mai suna Coinify dai ta samu wato takardar yarda na yin hada-hadan crypto dai a ƙasar Italy. Wannan jama'a yake nuni ga yanayin da mutane suke ta karɓan crypto. Kamar da ɗazu kuka ji, Binance ma ta samu wannan irin wato takarda na yin hada-hada a ƙasar Kazakhstan. Daga nan muka kuma sunduma cikin labarinmu na ƙarshe a yau wanda aka wallafa ta a gidan jarida ta Water Guru.
Watcher Guru dai ta wallafa mana wani wallet da ke ɗauke da Ethereum kimanin 150,000 na Ethereum. Wannan wallet ɗin shekaru 5 kenan da rabi da aka siya wannan Ethereum guda 150,000 aka ajiye. A lokacin da aka siye wannan Ethereum ɗin, kuɗin su dai gaba ɗaya kimanin dala miliyan 1 ne da dubu 500. Wanda a yau in za a sayar da wannan Ethereum guda 150,000, za a sayar da su ne kimanin dala miliyan 290. Wannan ke nuni ga yanayin da in mutum ya siye wato kaddara ta crypto mai kyau ya ajiye, to ba ƙaramin riba zai samu ba nan da wasu shekaru. A lokacin da ya siya, ya siya kowane guda ɗaya ne a dala 11.8. A yau kuma gashi kowane guda ɗaya ya wuce wannan kuɗi. Wanda a yanzu kowane guda ɗaya za ka same shi ne kusan dala 2,000. Wannan ba ƙaramin riba ba ne ya samu sosai. Sabili da haka muna fatan dai kun ji daɗin wannan labarin namu na yau. Ga wanda suka ji daɗi, ku danna mana subscribe sabida samun irin wannan labaru a lokacin da muka sake su da ɗumi-ɗumin su. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.